Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Juma'a 17 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekaru 1446, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Janairu shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2025. Musoma labarin namu da gobarar da ta faru a ranar jiya a Santirver ta nan babban birnin Yamai a daidai ƙarfe 5 na maraice. Gobarar da ta haddasa jin raunin mutum biyu da kuma konewar bukkoki 270. Da jin wannan labarin, gwamnan jihar Yamai Asman Abdu Haruna ya isa a wurin domin yin galgadi da jan hankali ga mazauna wurin.
Ana aniya da wuta saboda ba mu son irin wanga abu kuma ya abu. Wanga gami Allah ya kiyaye, babu wanda ya rasu, babu wanda ta rasu, ko ba haka ba? To a kiyaye gobe. Kun ga ƙasashe ma wanda Allah ba dukiya ana gobara da rasuwa, amma sai nan Allah ya sa da an kai goba ba samu rasuwa ba.
Bayan galgadin da gwamnan jihar Yamai ya yi, sai kuma shugaban rundunar 'yan kwana-kwana na gungu na takwas na nan birnin Yamai, cewa da Edward Yata Murtala, wanda shi ma ya yi ƙarin bayani akan yadda gobarar ta wakana.
Abun wani ka wutan na wata gas ne, akwai mace cikin shi ta utiliser wuta na gas. Na san cikin da wata wutan ya samu ya taba wajen icen wajen kaskin, sai goba ta tashi. Da can in goba ta tashi wajen in wanga abun, duk abu ne ke kusa suke toyewa. Kuma cikin kazoyin sauran akwai gas, sai ki que gas kin duka sun samu suka tashi. Don cikin shi mun samu 270 gas sun toye da mutane biyu, mace ma wane ne gaskin ta tashi ta ciwo, da wani tsoho shi ma na san ya inhale iskan gas kin, fumée kin, shi ma ya bugu. Duka an samu kai evacuation su can Hôpital National. Donc matsalar wani abun mune ne, mutane suna zuwa suna occuper espace haka, ba su ɗaukan mesure kamar 20 mètres cikin wajen kazoyi. Kuma in wanga abun, in kuna so ku yi dawa, ba cikin kazi za ku yi dawa, sai ku hita ku yi utiliser ko waje, parce que gas kina wuce gani hayaki ne. Don hayakin in iska ya taba shi, sai gani komai ya kama da wuta. Don ana jan kunne mutane su bari zuwa suna construire anarchiquement, kuma ba su ɗaukan Mesure kin prévention wane zai sa gobe ka wuta ta kamawa.
A wani ɓangaren kuma, a yau ne a jami'ar Abdulmumini Dofo aka yi bikin ba da wani shato na ruwa da Alhaji Sani Adeli, babban darakta na Prefor Niger, ya ba da taimako domin kawo sauƙi a fannin matsalar ruwa. Taimakon na kimanin kayan famfon na kimanin miliyan 60 na sefa. Magatakarda na ofishin ministan ruwa da tsafta shine ya jagoranci sabgar. Ga rahoton da muka hada a kai. Shi dai wannan taimako da babban daraktan Prefor Niger Alhaji Sani Adela Asmana ya yi na shato na ruwa ya tallafa ma ɗalibai na jami'ar Abdulmumuni tare da mushinansu, kuma yana da mahimmanci sosai saboda yin haka shine son ƙasarka, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin shi wanda ya ba da taimakon, Sani Adela Asmana, babban daraktan Prefor Niger.
A farko dai mun kawo wannan tallafin ne bisa da kokowar da shugabannin nan ƙasanmu ke yi bisa ga ci gaban ƙasa, da kuma duk wani ɗan ƙasa ya kamata shi ka gudunmawar shi saboda ci gaban ƙasa. Lokacin da mun kai nazari, mun ga ya dace mu zo mu yi wannan forage saboda étudiant nan ga ɗalibai suna cikin wani bi, surtout lokacin zahi, suna cikin kunci na samun ruwa, ba su da ruwa. Muka ce to za mu zo mu yi musu rijiya, mu yi musu kuma château na ruwa da kuma wurin arwalla. Mu yi wurin arwalla kusan na mutum 42, famfo mu yi mutum na 42, kuma shi château yana iya cika so huɗu da ini. Château ne mai ɗauka lita 20,000, yana iya cika so huɗu da ini. Mun ka gudunmawarmu ne saboda ci gaban ƙasarmu na Nijar. Saboda Nijar tana cikin lokacin da kowa yau ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi ya dace ya ka gudunmawar shi. Ba a bar mu shugabannin nan su kaɗai, mu duka ya dace mu yi saboda ƙoƙarin da suke yi. Ya kamata mu ma mu taimaka musu, mu ma mu kana mu ƙoƙari matsayin mu na 'yan ƙasa. To wannan aiki a kiyastance zai iya cin kama miliyan 60 na sefa. Duka ayyukan da mun yi musu nan ga za su iya cin kimanin miliyan 60 na sefa.
Daga nasu ɓangare, su ɗaliban da mushanninsu su ma sun yi murna da nuna farin cikinsu sosai.
Muna ma wanga ɗan tahaliki godiya, Allah ya limka mishi lada dubu bisa dubu, tunda ta wanda ya taimaka addini ya taimaki Allah, ya taimaki Allah. Kenan yau muna fata, muna godiya, muna cewa Allah ƙara mishi arziki, Allah ɗaukaka shi. Dan wanga abu da kuke gani wajen miliyan 60 ya zuba kyauta zirara, kuma ya gyara wurin arwalla da sallah, wajen wurin arwalla 42 yayi. Muna samun matsaloli deja na ruwa, yanzu kuma da wajen sallah yanzu ya gyara mu. Sai dai mushi addu'a, Allah saka mishi da alheri. Kuma muna roƙon su ɗalibanmu su kula da wanga arziki da aka ba mu.
Muna jaddada farin ciki da wanga tuka gudunmuwan, babban gudunmuwa da DG ya bawo, ya kamu, ya kawo mu ƙasa, ana iya cewa gabaki ɗaya. Parce que yau taimaka ma étudiant, taimaka ma gwamnati ne, taimaka ma ƙasa ne. Kenan duk abin da muke iya ce mai sai dai mu ce mun gode, Allah shi biya shi, Allah shi maimaita mishi. Insha Allahu abun da ya danganci mu mu étudiant da kuma sauran mutane da za su yi aiki da wannan saƙon wannan en tout cas unhwanin, sai ke muna ce musu su yi hankali, su kula.
Irin waɗannan ayyukan na alheri da 'yan ƙasa ke yi suna sa ƙasa ta ci gaba, kuma ya nuna shi cikakken ɗan ƙasa ne mai goyon bayan wannan majalisa ta ceton ƙasa. A sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, inda ya zamanto misali ga sauran 'yan ƙasa kamar haka, tunda an ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. A jihar Damagaram kuwa, a yau ne aka gudanar da taron majalisar tsaron jihar a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar, Kanal Isufu Labo mai barin gado. Kasu Mutare da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Albarkacin wato wannan zaman taro na majalisar tsaro na huskar jihar Damagaram wanda aka saba yi lokaci zuwa lokaci, babu shakka mahalarta taron za su tattauna bisa kan fannoni daban-daban kamar haka. Da farko, jumla maganar tsaro a cikin ita wannan jiha ta Damagaram, Ina aka kwana, sannan da kuma wannan babban niyya da ake yi, wannan babbar gayya da ake kira da suna wato operation tsaron ƙasa a turance, wadda manyan magabata na koli na ƙasar nan tamu suka ƙirƙiro a dukkan faɗin ƙasar nan don ƙara kyautata rayuwar al'umma da samun ci gaba, da kuma irin da ake bi sau da kafa maganar sabkowar dabbobi da makiyaya daga arewa zuwa gusumcin ƙasar nan, sannan da maganar wato wannan cimaka da gwamnati ta hana kwata-kwata a hudda wato ƙetare, da kuma irin matsaloli da ake cin karo da su daban-daban a huskar wato rundunoni daban-daban na jami'an tsaro. Babu shakka kuma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, a matsayin shi na gwamnan jihar mai barin gado, haka a matsayin shi na shugaban wato wannan majalisar tsaro ta jihar Damagaram, ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara ma wato dukkan wakilan jami'an tsaro kuzari da kuma fatan su lumka wannan kuzari don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali a cikin wato faɗin wannan jiha. A matsayin shi dai na mai barin gado gwamnan jiha, wanda wannan shine taro na ƙarshe a matsayin shi kuma na shugaban wato wannan majalisa da ya jagoranta, ya ƙara jaddada goyon bayan shi sosai zuwa ga irin ƙoƙarin da wato waɗannan jami'an tsaro ke yi. Maganar da ke shaƙe ya ce a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu wato CNSP, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Muhammad Lamine Zeine, irin koko da suke dare da rana don samun ci gaba da samun cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu, hanya mafiya ala don samun ci gaba ko mai ɗorewa. Masanar da kuwa ƙarshe mahalarta wato wannan taro sun yi unhwani da wannan dama na majalisar tsaro domin tattaunawa sosai bisa kan ƙwararren matakan da ya kamata a ɗauka domin tarban sabon gwamnan jihar Damagaram wato Colonel Mamman Sani Masallaci, wanda ake saran isowar insha Allah a makon nan mai kamawa a cikin wato wannan babban birni na Damagaram.
Daga jihar Damagaram sai misa a jihar Agadez, inda gwamnan jihar ya yi wasu ziyarce-ziyarce, kamar yadda za ku ji wannan rahoton daga abokan aikinmu daga Agadez.
Tun lokacin da shugaban ƙasa mai nazari, tsinkayen nesa da kuma duba damuwar bukatun talakawansa, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya fitar da sanarwa mai sa hannu ta ranar 14 ga watan Oktoba 2024, wacce ta yi magana bisa raguwar farashin kuɗin jikar siminti a jamhuriyar Nijar. A nan jihar Agadez murna dai ta turnike al'umma tare da yi mashi kyakkyawan fata da kuma jiran soma sai da wannan siminti a jikka 59 ɗin kamar yadda aka faɗa kuɗin ton guda a jihar Agadez. Sai gashi yau da safe ne gwamnan jihar Agadez ɗin tare da wata tawaga da ke mara masa baya sun kasance ne a shagon wani hamshakin ɗan kasuwa mai bada sari na siminti don tabbatar ko 'yan kasuwar a nan huskar jihar Agadez sun bi sahun takwarorinsu na ƙasa saidawa a cikin doka da oda. Shugaban ma'aikatar kasuwanci na jihar Agadez ya yi ƙarin bayani yana cewa.
Gwamnati ta ba da ƙarfi ta yi duk ƙoƙarinta don ganin cewa jihar Agadez ma ba a barta baya ba, domin a samu wannan simintin al'umma su samu su unhwani da shi. Musan bayan ruwa da aka yi, akwai gidaje da yawa na mutane wanda suka faɗi. Dangance da shi ne gwamnati ta ɗauki wannan kuduri na doka don sassafta ma al'umma samun wannan simintin. Gashi nan siminti ya zo, an fara saida shi a Agadez, ana fatan zai ci gaba in Allah yarda domin al'umma su amfana da shi. Kuma gwamna ya yi kira ga al'umma domin kowa ya mai da hankali a gare shi, kar a yarda da wasu su ƙara kuɗin nan. Akwai ma'aikatu na gwamnati wanda suke nan, idan ya kasance mutane an ga mutanen da suke ƙara kuɗi wanda suka sayar da wannan siminti 32.5 a fiye da jika 59 ton, to su yi ƙoƙari su sanar da hukuma ta jiha mai kula da kasuwanci domin a yi gaggauta a ɗauki mataki a game da wannan.
A yayin wannan ziyara dai gwamnan jihar Agadez ɗin Brigadier Janar Ibra Bala Isa ya yaba ainin da ganin hakan, yadda ya ga al'umma suna ta shiga da fice zuwa sayan wannan siminti a cikin farashin da gwamnatin ya ƙayyade don kawo sauƙi ga al'umma wajen yin gini da siminti, musamman a shekarar bana da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta yi fama da ambaliyar ruwan sama da suka yi sanadiyar rungujewar gidaje da dama, da galibin su gidajen masu ɗan ƙarfi ne ko ya bana ka wadata mu. Wannan dai ziyara za ta zamo tamkar sanarwa ce ga al'ummar jihar Agadez da kuma tunatar da sauran al'umma wajen zuwa neman simintin nasu cikin farashi mai rahusa jikka 59 cif kamar yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ya kayyade jihar Agadez a sai da ton na siminti.
A nan Yamai ko a jiya da daddare ne ƙungiyar nan ta addinin Musulunci ta Reda ta gudanar da sallah tare da yin alkunutu na Allah ya kare Nijar, ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malaman.
Abin da haɗa mu anan shine wannan taro na ƙarƙashin wannan ƙungiyoyi masu albarka wanda ake ce ma Reda. Babban manufar taron mu a wannan wuri shine waye ma bayan Allah kai. Maƙiyanmu ba su aje makamansu ba, ba ta kabata mu aje namu makamai. Ba yadda za a yi ka ci nasara sai ka haɗa kanka kuma ka sanya Allah gaba. Mu a aƙidan mu ba mu da wanda muke dogara shi sai Allah ta'ala. Saboda haka muke kiran ƴan uwa musulmai, kakkare da kanka, ka kirayi Allahnka mahalicci. Wannan ƙasashe da muka haɗa kanmu guda uku, Mali, Burkina Faso da Niger, ƙasashe ne masu neman incin kansu, ba su zalunci kowa ba, inama an zalunce su ne. Ya Allah, kana gani, Allah ka kare mu na wannan ƙasashe. Allah ta'ala, masu niyan makirci da lalata a kansu, ya Allah ka maida makirci a kansu, musibar suka ɗauko Allah ka maida a kansu. Abin da muke son mu ja ƴan kalmin ƴan uwanmu, wannan kokowa ba ta mutum guda ba ce. Maganar tabbatar zaman lafiya ba aikin soja ba ne ko polis, duk namu ne gaba ɗaya. Kowa zai ba nashi gudunmawa, zai ba nashi gudunmawa gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Matsayinka na talaka, idonka, ba abin nan kunnanka, duka abubuwa ne na ji da gani, da ka gani ka taimaka majami'an tsaro a zo ka ba naka gudunmawa. Ba ka kai shiru wanga aiki na soja ne ko polis, a'a, duk namu ne gaba ɗaya. Malamai muna waye musu kai da'iman wa abada a tashi wannan addu'a da ake yi da alƙunutu da katun alƙur'ani da ake yi, a gaya ma Allah ba dare ba rana ba lokacin wasawa. Lokaci bai yi ba na fasawa. Neman inci ba abu ne na wasa ba. Inci ba a bara shi kyauta, inci kwata shi ake yi. Idan muka duba a tarihi ya bamu ƙasa kusa na Alje sai da ta yi shekara 133 ko ta samu incin kanta. Amma mu yanzu mun fara shekara ɗaya da wani abu duk muna ganin mun gaji. A'a, lokacin gajiya bai yi ba. Shi malalaci mai yaƙakka in ka gane ga hanya zai sake wata ne. Jiya an gaya muna an sake wata hanya, kenan babu damar kwana gare mu. Mu tashi gaba ɗaya mu ainihin gwada ma Allah mu bayan ka muke ya Allah, ba mu da ƙarfi, la haula lana wala quwwa illa billah. Ba mu da wanda za mu kama sai Allah ta'ala. Kuma insha Allah ta'ala mu bayan Allah ne, muna da yaƙini, muna da yaƙini Allah zai taimake mu, muna da yaƙini Allah zai kare mu.
Su ma mata na Convergence pour le Sahel sun gudanar da salloli a yau ɗin nan domin Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai dorewa. Ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Mun halarta a wannan wurin yau ranar daraja ta Juma'a ga kiran da wannan Hajiya Dado ta yi mana bisa kan mu zo mu karɓi addu'a. Ƙungiyar ta yi kiran mu, ƙungiyar ta wadda ake kiran AFES, ƙungiyar mata masu kokowa saboda girkar da 'yanci na AES. Bisa wannan muka samu wannan kira muka zo wannan ranar ta Juma'a. To, kun san a matsayinmu na musulmi mu dukanmu, Allah ya ce, ka dan kai bawansa kana cikin matsala, ka roƙe sa. In ka roƙe sa kai adda riba, kai za ka dacewa. Kun san ƙasar nan tamu ta Nijar ba yau ba, mun ka halari mulkin mallaka daga Horanshi da su Amurka, suka danne mu, suna tsotsayen mu, su kwashe dukiyarmu, a ce muna na baya, a ce muna ba mu da inci, a ce muna hankalinmu ba daidai yake ba, su adda hankali daidai na riƙon duniya. To, yanzu lokaci ya zo, shugaban ƙasarmu General Abdurrahman Tchiani da shi da CNSP sun azam bisa hanya wadda muke ce ribarta shine ta addu'a. Ya kamata jama'a a matsayinmu na musulmi mu kama hanyar addu'a, mu roƙi Allah, mu ƙwato ƙasanmu saboda mu girka ta saboda bayanmu da attahe. In mun yi ta, mun yi shi bisa kan ƙasanmu, mun yi shi bisa kan zari'anmu da za ta zo.
Kuma ba yau a ɗaya a faru ba, a baya an ka waiwaya, kakannin kakanninmu sun yi yaƙi saboda ƙasar ga. Ina cewa da Sarauniya Mangu, ina cewa da Ahmadu Kuran Daga, ina cewa da Kausen, sun ɗauki bindigogi sun yi yaƙin Turawan ga. To asara ce gare mu in mun gada ne ai, gado kuma ka buƙa shi ga baya ka da attahi. Ba asara ba ce ga 'yan Nijar. Lokaci ya zo game da arzikin da aka gare mu, mu yi tsaye tsayin daka, mu ƙwato ƙasarmu ga hannun azzalumai waɗanda da muna suka girma, da muna suka ci su horon shi. In ba mu ba bakin komi suke ba a duniya, amma duk sun bi duniya sun ruɗar da sun ce a'a, mu ne talaka, su ne a wata tsiya. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kama addu'a, ita ce a armu ta kirki, ita ce za mu ƙwato kanmu. Ba asara ba ce mu tashi kwance, mu tashi da dare ne da sahe ne, kowace sallah mu roƙa ƙasanmu Allah ya girka ta, mu roƙa ƙasanmu, shugabanmu CNSP da General Tchiani da Prime Minister Lamine Zeine da annan suna kokowa ta kowace hanya, ta hanyar addini, ta hanyar su gargato. To mu tashi mu yi kokowa mu hiddo ƙasarmu ga hannun azzalumai horon shi.
A jihar Diffa ma, a kominikin Bosso, an gudanar da addu'o'in tare da yin salloli duk dai na Allah ya kawo mu Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali, kamar da za ku ji a cikin wannan rahoton na Abdurrahman Bukari daga Difa.
Wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da aka gudanar a ranar Laraba nan da ta gabata a nan fadar mai martaba Sarkin Bosso Ibrahim Abba Gambo ya samu ganin halartar Prefet Departamentin Bosso, Kwamandan Ibrahim Saidu, da ke tare da rakiyar magajin garin Bosso da kuma sauran shugabannin ma'aikatun bariki na wannan yankin. A cikin wannan zaman da banban da karatun Alkur'ani mai tsarki da aka gudanar, jama'ar wannan gari na Bosso a ƙarƙashin jagorancin nasu malamai sun zartas da addu'o'i na musamman domin ganin da Allah ya kare wannan ƙasa tamu daga sherin maƙiya, maƙiya da ke ci gaba da nuna hassada akan wannan kokowar ta neman 'yanci da magabatan CNSP tare da goyon bayan 'yan Nijar gaba ɗaya suka sa a safun gaba a wannan lokaci da muke ciki. A albarkacin wannan zama da Prefet Departamentin Bosso da magajin wannan gari sun yi godiya ta musamman zuwa ga al'ummar garin Bosso akan wannan hali na kishin ƙasa da suke ci gaba da nunawa, tare kuma da ƙara kawo goyon bayan su zuwa ga magabatan CNSP.
Zan kai muku gaisuwan mu da gaisuwan mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Mun yi karatun Kur'ani mai girma saboda ƙasar tamu ta kwan lahiya ta tashi lahiya kamar yadda prefe ya hudi. Kowa ya san nan kwanaki bayan nan president ya yi jawabi. To bayan jawabin nan nashi har yanzu ana nan ana ta yi, ana ta karatun Kur'ani saboda kwanciyar hankali da zaman lumana ta zamnu cikin ƙasar ga namu na Niger. Balle nan gunduman nan ga na Bosso wanda kowa ya san halin da ake ciki. Saboda shi muna kai muku gaisuwanmu yadda ya kamata.
Wannan zaman da ya ba magabatan garin Bosso damar faɗakar da jama'a kan halin da ƙasar mu take ciki a halin yanzu, tare da yin kira na ganin da jama'a sun zamanto tsintsiya maɗarminki ɗaya a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu domin samo da ci gaba cikin mutunci da kiyaye amfanin juna.
Daga nasu waje, jami'an tsaro FDS na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare al'ummar Nijar da kadarorinta, inda lokaci zuwa lokaci suke aiko da raskwana ayyukan da suka yi. To ga sakamakon wannan makon ta bakin Usaini Agali.
Jami'an tsaro na ƙasar Nijar na ci gaba da gudanar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin jihar Tilaberi, hauni ga kogin Isa, biyo bayan samun wani sahihin rahoto daga Sarushe na Birgar na Ayyaru, jami'an tsaro sun aza hannu akan waɗansu 'yan ta'adda guda biyu wanda ana zargin su ne da aikata aikin ta'addanci. Su dai waɗannan mutanen guda biyu, yaunin da ya rataya a kansu shine su kasance a kasuwanni domin samo mutane wanda za su saka a cikin sha'anin ta'addanci da kuma samun ma 'yan ta'adda abin da suke amfani da shi. Haka zalika wannan mutanen guda biyu bakin su ɗai da wani jagoran 'yan ta'adda mai sunan Bai Adel, wanda daga bisani ya karrama su ne da bindiga samfurin pistole automatic dangance da ayyukan da suke nan suna yi. A binciken da jami'an Tsaro suka musu, sun gano waɗansu kuɗaɗe kusan miliyan 7 da jika 212 na dalar sefa da wani mariki da waɗansu kayayyaki daban na sata. Wannan mutanen an damƙa su ne ga hukumomi domin a yi binciken kwakwaf a kansu. Hal ila yau dai a dama ga kogin Isa, Operation Niyya wacce ke gudanar da ayyukanta na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan yankin, a yayin sintirinta a kasuwar nan ta Kokoro ta kama waɗansu mutane ranar 12 ga watan Janvier. Su dai waɗannan mutanen suna ɗaya daga cikin masu aikata aikin ta'addanci wanda tuni ana neman su waɗannan mutanen. Haka zalika bakin su ɗai da Umaru Gaya, ɗaya daga cikin 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a yankin Moma, Tarataku, Lamdu, Amersinge a kan iyakokin ƙasashe guda uku, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci sayar da dabbobi da aka sato a ƙasar Burkina Faso. A yayin bincike an gano da yana ɗauke da makami da kuɗi da waɗansu kayayyaki na daban. A washe garin ƙarfe 12:30, wata nakiya da 'yan ta'adda suka ajiye domin gudanar da ayyukansu na ta'addanci a yankin kamfanin nan da kira SML na Samira. Bayan bincike an gano da wannan nakiyar, tuni jami'an tsaro na Génie Militaire suka gudanar da ayyukansu na lalata ita wannan nakiyar, wanda Allah cikin ikonsa sun gudanar da aikin ba tare da jikata kowa ba. A cikin jihar Dosso, Operation Damisa, biyo bayan samun wani sahihin rahoto, rundunar da ke gudanar da aikin sintiri, ma'ana da paturi a kan kogin Isa, jami'an tsaro sun hango wani kwale-kwale a yankin Bumba. Shi dai wannan kwale-kwale ya hito ne daga ƙasa makwabciyarmu cewa da Malanville. A cikin wannan kwale-kwale an samu kayayyaki da dama wanda kaya ne wanda 'yan ta'adda ke amfani da su, wanda ke aikin ta'addanci a yankin na Park W, wanda suna cikin ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan ta'addan da hukumomi ke nema ruwa a jallo. Su dai waɗannan kayayyakin sun haɗa ne da biduduwa guda 30 wanda ke ɗaukar lita 25 na mai. Haka zalika shi dai wannan kwale-kwale take yanke jami'an tsaro suka lalata shi da sauran kayayyakin da ke ɗauke da cimakar da za a kai ma waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kuma waɗannan mutanen da aka kama an damƙa su ne ga runduna ta jami'an tsaro na gendarmerie da ke yankin Falmey domin doka ta yi aiki a kansu. A wannan ranar da marece, madakata ta jami'an tsaro na Bela sun kama waɗansu mutane guda biyu wanda 'yan asalin wata ƙasa ce. Su dai waɗannan mutanen ana zargin su da suna ɗaya daga cikin wanda suka hasa bututu na mai. Bayan an kama waɗannan mutanen, tuni aka damƙa su ga hukumomi domin a yi bincike a kansu a kuma gano suwa ne suke aiki tare da su. A cikin jihar Tawa, a cikin tsarin Operation Shara, runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a wannan yankin, musamman yankin Muntsaika inda aka hasa bututu, ta gano waɗansu harsassai da aka yi amfani da su da kuma batir wanda aka bari a wurin da wata nakiya wadda ita ma an barta a wannan wurin. A cikin wannan yankin da aka lalata wannan bututun, an kuma gano da wani mutum a yayin da ya lura da jami'an tsaro ya nemi gudu, inda take yanke jami'an tsaro suka kama shi. Binciken da aka yi akan wannan mutumin, an samu kuɗaɗe gare shi na sefa da kuma naira da waɗansu miyagun ƙwayoyi da kuma kayayyaki da dama tare da shi, wanda ke nuni da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda ke lalata bututun mai. A yayin sintiri akan hanyar Talamses Taza, jami'an tsaro sun kama waɗansu mutane guda biyu akan moto. Su da waɗannan mutanen an kama su ne tazarar kilomita 7 kahin Gawai. Duk da bincike ba a samu makami ko guda tare da su ba, amma bincike ya nuna cewa a cikin wayoyinsu an ga waɗansu abubuwa wanda sun yi kama da sha'anin ta'addanci. A cikin waɗannan mutanen guda biyu, guda na saye da kakin soja yana kuma riƙe da bindiga samfurin pistole. Wannan na ƙarfafa cewa waɗannan mutanen suna da alaka da wani gungu na 'yan ta'adda. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasarmu suna isar da jinjina da yabo zuwa gare ku dangance da goyon bayan da kuke kawowa dare da rana. Dangance da wannan goyon bayan na kiraye-kiraye da kuke yi, jami'an tsaro suna cin nasara a duk ayyukan da suke na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Can layi na nan buɗe ga kowa, ku kira a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba ku yarda da shi ba. Sai mun gama ƙarfi da ƙarfe domin mu cimma gurinmu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji a kan lamba 40 40, jami'an tsaro na Gendarmerie National a kan lamba 40 00, jami'an tsaro na Police National a kan lamba 83 83. Allah ya ba ƙasar Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kuma ba jami'an tsaro nasarar cimma burinsu na kawo ƙarshen ta'addanci da kuma dukkan wani shiri na 'yan ta'adda.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka dafa min har shirin ya zo gare ku, musamman ma Sisa Samaila Mari Jibura ta haɗa hotuna, ni da na shirya na gabatar Zulha Gamba nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.